عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna ranar Lahadi ne 12, wuni na 12 ga watan Ramadan, daren 13 kenan, hijira Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ci gaba da karatunmu da muka saba a kowace rana. Yau gashi Allah ta'ala cikin kaddara wai shi da farallar shi ya ba mu iko za mu ɗora a inda muka tsaya. Kuma muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana daga cikin ibada karɓaɓɓiya, Allah ka sa mana daga cikin bayanka da kake yantawa a wannan wata. Allah muna da bukatu masu yawa a gare ka, ya Allah ka biya mana su, ka kare mu da dukkan abin da muke jin tsoro. Allah muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke shan jinin mutane irin Amerikawa da kuma wato Bani Yahudu na Isra'il. Allah kaga irin zaluncin da suke, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka karya su, Allah ka maida musu makircin su a cikin ƙirjin su, su da magoya bayan su. Insha Allah za mu tashi dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Darasin mu na baya mun tsaya a aya ta 42 ne ko da uku, da uku ne. Yau za mu tashi da huɗu insha Allah. Bismillah. 50 ne ko? To 50, 53 yau da huɗu insha Allah. Wa idza ja'aka alladhina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa manzon rahama Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nusar da shi akan alaƙar shi da talakawa a wannan zamanin da hamshaƙen masu kuɗi suke ganin idan har manzon Allah yana son su zo tare da shi sai in ya kori talakawa. Allah ya ce kadda ya kore su, saboda ba shi yake da hisabinsu ba, su ma ba su da hisabin shi, in ya kore su ya yi zalunci. Kuma haka Allah ya ce ya jarrabe su sashe su zuwa sashe. Da sai ce wai za ta aka yayin da suka zo maka alladhina yu'minuna bi ayatina, waɗannan da suka yarda da ayoyinmu suka yi imani da su, idan suka zo maka ya Rasulullah za su yi maka sallama. To faqul salamun alaikum, ka ce musu wa alaikumus salam. Umarni ne akan raddu salam. Duk lokacin da sahabbai suka shigo suka yi sallama ga manzon Allah. Ya sama wata rana suka tambaye suka ce mun san yadda muke maka sallama, to yaya za mu yi maka salati? A nan gurin ya karanta da su yadda ake mai salati da sigar salatin da muke cewa salati Ibrahimiya, wanda shine mafi girma daga cikin salatai da mutum zai yi. To a nan gurin Allah ya ce duk lokacin da suka zo maka in suka yi maka sallama faƙul, kai ka ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, kai musu albishirin Allah ta'ala ya wajabta ko ya rubuta muku jin kai ƙarƙashin sallaman nan. Kamar yadda wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum, Annabi ya ce mishi wa alaikum assalamu laka ashara, kana da lada 10. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Annabi ya ce mishi wa alaikum assalamu kana da wa rahmatullah, kana da lada 20. Wanda ya zo kuma sai kai kololuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Annabi ya ce mishi wa alaikum laka 30, kana da lada 30. A wata ruwaya wanda ya zo ya sallama farko ya ce assalamu alaikum, Annabi kara mishi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya ce kuma ladanka 10. Nabi ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Annabi ya ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ce ladanka 20. Shi kuma na uku ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ranka ta kaf kenan ya gama. Da haka Annabi sai ya ce mishi wa alaikum, ladanka 30. Ya ce babu shakka ya yi farin ciki ladan 30 ya biyan wancan, amma akwai abin da ya damu da shi. Su da suka yi Annabi ya kara masa, dan me shi manzon Allah bai kara mai ba? Ya Annabi ya ce to ai ka kai kololuwar ƙarshe ne, shi addinin musulunci kun bai buƙatar kari. Ya kenan da mutum zai zo ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, in ka ce mishi wa alaikum yayi, saboda babu gurin karawa. Da Allah ce idan aka zo aka gaida ku, ku yi tumbi tahiyyatin.
Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw ruddu.
A yayin da aka gaida ku da gaisuwa sallama assalamu alaikum, to Allah ya ce ku ku amsa bi ahsana minha, da mafi kyawun abin da aka faɗa akan lafazin. Kenan idan kace assalamu alaikum, nace maka wa alaikum assalam wa rahmatullah, shine na mayar maka bi ahsana minha, da mafi kyautatuwar abin da kai. Idan kace assalamu alaikum wa rahmatullah, nace maka wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, na mayar maka bi ahsana minha. An gane ko? Amma idan ka zo gaba ɗaya ka kwashe kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abin da gurin karawa ya dance maka wa alaikum, ko kuma in ban yi in na fudda kiyo an ce maka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, babu ƙari. An gane ko? Shine faraddu bi asal minha aw rudduha, ko kuma idan mutum ya maka sallama kamar da mai gurgurdan yanda yi assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ka ce mashi wa alaikum ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana da zabi biyu a nan gurin. To wannan idan suka haka ka taba ka sanar da su cewa Ubangijinka ya wajabta musu rahama. Duk inda aka yi sallama Allah yana saukar da rahama ga wannan mutane suke wa junan sallama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ya ce ya gulam, lokacin da ka zo shiga gidanku, ya ce ka ce assalamu alaikum takunu barakatullahi alayka wa ala ahlika. In kai musu sallama sai albarka Allah ta zama a gare ka da kuma famikin gidanku gaba ɗaya.
A ce idan mutum ya zo gida sallama yake yi, ba zai yi ba shikenan, ko ya ce excuse moi, ya yi kwan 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 kwan, ko kuma ya yi order fit a buɗe mishi kawai shikenan sai ya shigo. A doka ce ka yi sallama. Duk lokacin da ka shiga gida ba tare da sallama ba, to kun shiga tare da shaidani. Garken shaidanu za su bi ka a shiga, duk su tarwatsa gidan, su faɗa ka haɗa da uwar gida, su haɗa yaran haɗa da junansu. Da haka ana son in za a shiga gida a yi sallama, ko da kanka ce gidan nawa. Kada wata bayar Allah take tambaya, suna fafata da mijinta, wai in ya zo bai sallama. In ta ce kai me yasa mai gida ka sai ya ce wai gidan nashi, gidan nan ya sallama zai shiga. Ai ba ma sallama ba, sai ka ma nemi uzuri, ka yi ƙoƙari ka sanar da su alamar ka shigo, don kar ka je ka tara suna ka tobara ko abin ya dame ka. Ba zan manta ba, ɗaya daga cikin malamai, ina ga ba sai na ambata ba, in kun ji kissar kun sani. Ya shigo gida, matan shi suna hira, ba su ji sallama shi ba, sai ya zauna. To ashe cikin hirar tattaunawa abinci ake ci, to mai dafa abincin ta cika yaji ba, na san duk kun san kissar ko? Eh, to shine ake cewa tabdi yau ka ji i'ina a gurin na gidanmu in yazo. Ka ji gulma ko? Eh, to shi ya ji magana sai ya san dai ba su san ya ji ba, sun sai huta. Sai da ya huta, a malamai akwai hikima, sai ya sake yin sallama su san ya zo. Ya yi sallama suka san ya zo, ya je ya zauna, a kamshi abinci, ya ci abinci, ya ki magana. Ka san manyan mutane aka kasa kaka ce abincin kaka ne baka yi magana ba, ya ce to mi zan ce, ni na yi magana a ce na ina. Za ka ce to Allah dai ya hana mutum ya rabe ya saurari maganganun mutane, mene ne ina kuma? Ya ce a ni na magana a ce na ina. Kaga kenan inda ma wata magana suka wuce za ta bata mai rai da shi ya ja. To su ake ka sanar da su za ka shiga, su gane ka shigo. In bulaguro ka tahi, in ma cikin dare ka zo an hana ka shiga gidan. Ya daga da wani masallaci can ko wani kango ka kwana. Allahumma da yake zamanin na waya, kila an yi tawili a ta kila an sanar da su in sun sani da yadda dama dama. Amma kawai in dare ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai daga bulaguro to kai ya fadawa iyalan shi cikin dare, dan kai ya je ya ga ko ya tarda abin da shi musulunci na buƙatar ruhun asiri jama'a. Eh, kaga abin da zai bakanta maka ne babu riba, gara ba gani ba ko da an yi shi. Ko sha'anin dan adam da kake gani sai Allah. Wallahi dan adam kawai ka bar shi da Allah shi, kakka nemi gane asirin shi gaba ɗaya. A'a, duk in kana son mutum ko kullum ka roki Allah kai ya gwada maka munin shi, mummunan abin da yake ka roki Allah kai ya gwada ma, dan in ka ganin ba magani ba za ka yi, kuma kimar shi ta ragu a cikin zuciyarka. Yasa ake so idan a shiga gida a yi sallama, har ma inda dama a nemi uzuni in shigo, ko kai mai gidan aka ce a dakata, to dan dakata, dan ba mamaki tana cikin wani yanayin da yan kakanta akwai matsala, tana so ta shirya. To kaga wannan hurriyar duk ba mu da ita, ba ma kai mai gidan wani ma kawai ya zo kwan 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 furuf kawai zai shiga. Ka gani? Ko ma bai shiga bai lai, wai wani ya ake, wai kai kin da ke tsayo shigo mana, kuma kai kin shiwa. Mu diba dokoki ga sunan burjik, ƴaƴan cikin gaba da ka aihuwa an hana shiga gidajenka a irin wasu lokuta guda uku. Allah ya ce salasu auratu lai, waɗannan lokutan guda uku al'aura ne ga mazauna gida. Amma yanzu ina waɗannan kawai sun zama tarihi, kamar jarida muke karantawa, kuma doka ce fa. To baka zama Ahlus sunna sai ka ɗabbaka wannan a cikin gidajenka. Amma yanzu kowane ƙato ma kawai in ya zo sai ya shiga. Ballantana ma kuzan ake ta kome da ai kuzan kenan ne, ko ta ce kalas ɗaya muke da shi, abokinta da wasu yi kalas ɗaya. Ka gani? Da kuma ka ce a to dakor shikenan kai da yusi. Gaskiya ba daidai ba ne, ba kowa kamata shi gidanka ba. Wanda ya cancanta ma ba kowane lokaci ba. Mutum ya kamata zama mai kishi, duk wanda bai kishin iyalan shi bai shiga aljanna. Haka annabi ce duyusi bai shiga aljanna. Ka zama to mai kishi, mai kare martabar iyalinka. Za ga mazaje na kirki ba sa so su ambaci sunan matarsu ma a cikin maza, sunan ba ba sa so. Ali bin Abi Talib Ya ɗauki asuwaki ya ce wannan asuwaki inda mutum ne ke da na yaƙi da ke. Asuwaki wa saboda ya shiga haƙorin Fatima. Ya ce da asuwaki mutum ne ko wani namiji ne, ce wallahi da na yi yaƙi da shi har iyaka raina. Kai kuma so kake kawai ta yi ado ku fito ka goye ta a moto ka rage gaida mutane ana shegewa ne mata yi ce. Ka gani wani haka ne wallahi, wai saboda tana da kyau, ita kuma da ɗan gele, ita ma sakara. Ko ɗauke ta a gaban mota ya zo tsaya gurin lega, ya ne kai lega, wasu yake a ganta. Da duk wannan maguzanci ne. Ana son mutum ya suturta, ya ɓoye, ya kare martaba iyalansa. Amma wanda suke da ɗabi'a ta musulunci za ga suna kwatantawa. Da daga cikin waɗansu ƙasashen Larabawa da suke da ɗabi'ar kishi, wani in ka gan shi da matarka, in ka gan shi da matar shi so yake kakka mishi magana. In ka mishi magana matar shi ta ji murya kama shi kawai bai jin daɗi, kishi yake. Amma kai in kai baki ma so kake za ta ba su abinci, wani ruwa ma kai sakare kana za ta zuba musu ruwa su sha suna ta, ko wai so kake in ta kawo musu abincin ma ta zo ta zauna kusa da su. To wannan duk maguzanci ne, ya kamata musulmi ya nisa ka zo mai kishin iyalinka. Wannan shine karantawa addinin musulunci. Amma idan mutum ya zamanto duyus, to sai a ce Allah kiyaye. Annabi da ya ce duyusi wanda bai kishin iyali bai shiga aljanna. To Allah madaukakin sarki dai ya ce ka kwadaitar da su, Allah ya wajabta musu rahama ƙarƙashin sallama. Annahu man amila minkum su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki a cikin ku bi jaharatin, a cikin rashin sani. Baya yiwa mutum ya saba wa Allah sai ya zamanto ya jahilci Allah. A lokacin da kake da yaƙinin Allah Allah ne, a zuciyarka akwai matsayin Allah wanda ya cancanci ka bashi, to ba za ka iya saba mai ba. Jahilci shi ke sa mutum ya saba ma Allah, ko da mutum yana da ilimi. Shi yasa guri da ya zaga Allah madaukakin sarki yana magana da annabawa, har yana cewa kadda su yi abu irin na jahilai. Annabi Musa lokacin da ya magana, azar wasu ka duk azar mu'minin da Allah saka wa alheri. Lokacin da ya magana da mutanensa ya ce na la ya'murukum an tazbahu baqara. Kaga a ƙarshe da suka ce mishi izgili ne kake mana, ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ina neman tsarin Allah daga yanzu zaman daga cikin jahili. Ma jahili shi yake izgili da maganar Allah, ko shi yake saba ma Allah karatse. Jahilci ne mutum ya izgili da abin da ya shafi ka'ida da dokoki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka ma'anar jahilci ba rashin ilimi ba ne haka, rashin aiki da ilimi ma yana ba da mutum ya koma matsayin jahili. Kamar yadda ɗan adam zaka same shi yana ji idan aka yi magana, amma idan an ba shi shawara bai ji ba, an ce kai yayi yayi, ya ga ta wani da kake ganin shi baya jin magana. Ba dan an yi magana baya ji ba ne, rashin aiki da magana shi yasa aka ce bai jin magana. Yasa idan kai ilimi baka aiki da shi, har yanzu kai yana a matsayin ka jahili. Aiki da ilimi to shi ke tabbatar da ilimi. Mal ilmi illa amal bihi. Ilimi bai zama to ilimi sai lokacin da mai shi ya aiki da shi. Da zaran mai shi bai yi aiki da shi, to ya zama towa, ya zama to jahili. To shi yasa Allah ta'ala ce wanda ya aikata mummunan aiki a cikin jahilci, sun mataba min ba'dihi, bayan sai ya tuba. Ma'anar tuba, ka bar aikin wannan da ka san Allah baya so har zuciyarka. Kuma tuba na da sharda. Daga cikin sharaɗin tuba shine annadamu alama fata. Ka riƙa nadama, wai me yasa ma na yi? Ka riƙa da na sani, ba wai kawai da kana saban Allah ba, yanzu ka tsoho in ka ji yara suna hira baka ta ba yara mai hukai mu a da, a ai ba za ku kai mu ba kenan, har yanzu kana nan kan bakanka, eh, baka tuba ba kenan. Ka riƙa annadamu alama fata. Malami ya zai ce wannan yato Allah ya uda ala zambin. Ka ɗauki aniya lokacin da kamar abu mara kyau, ba za ka ƙara koma aikata wannan laifin ba cikin abin da ya rage saura a rayuwarka, fi ma baki alai min umrihi. An gane ko? Sannan ka bar saban Allah a lokacin da ya dace ka bar shi, da ka gane bai da kyau. Karka ta ha to ma bari, amma dai ai da sauran lokaci. Mutuwa kuma ba ta sa rana, la Allah ta zo ta kwashe ka a cikin wannan laifin. Shi idan mutum ya mutu da aƙida da tauhidi, komai yadda yake saban Allah, ana sa ran Allah ya gafarta mai. To amma sai in ya so ne, sai in ya so. In bai so ba zai maka azaba gwargwadon laifinka. Kuma azabar baka san bauta iri ce, kila a yanke maka hukuncin zama a jahannama shekara miliyan 1. Kaga ai akwai matsala ko? Allah ya sauke.
To da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya aikata mummunan aiki a cikin rashin sani, sun mataba min badihi, sai ya tuba daga wannan laifin bayan ya riga ya aikata aika aikan laifin, to Allah ya ce a bashi albishir. In dai an tuba, tuba mai kyau, sannan wa asala, aka kyautata aiki. So ake idan mutum ya tuba kuma a ganshi ya canza yanayi. Abakan da kake tare da su a da, da ka bar irin wannan mummunan aikin, to ka nisance su. Amma kai da kana dara, yanzu ka barta, amma sai a ganka tare da su, har ka ce a kar ka taba wancan, taba wancan, har yanzu da sauranka kenan. Ko ba haka ba? Za ka samu irin wannan ba, shi ya bari amma tsohon kai ne yana nan kusa da, a ba haka za ka yi ba, wancan za ka sa, ai gara ma ka yi. Kaga ya tuba amma bai gyara ba. Idan ka tuba daga abu, to kana ganka kana da alaka da abun ta kusa ko ta nesa. Shine taba min badi wa aslaha, wanda ya tuba kuma ya kyautata tuban, ya gyara miyagun ayyukan, sai ya canza su zuwa ga aiki kyaukyawa. In da kai gwanin waƙa ne, yanzu ka fi kowa rera Qur'ani. In da kai ka saba sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, yanzu ko lokaci a cikin salularka da ekotar kinka a waye gari kawai kana sauraron alarammomi masu kira karatun Alkur'ani ne. To ka canza, ka tuba kuma ka gyara, ka yi modifan abin mummuna da kyaukyawa, sannan ka riƙe nadama akan mummunan aikin da ka ainihin aikata a baya. Idan tuban naka da ka yi akan laifin yana da alaka da haƙƙin ɗan adam, to mai da mai kayan shi in kana da haƙƙin mai da ruwa. Amma idan gulma ce kai, sai ka je ka ce wani na yi gulmanka, me ka ce? Sai ka ce a kai dai ya hemu, saboda wani abu in ka faɗi to bala'i za yi. Karka irin na jahiliya ta wai in ka taɓa neman matar mutum, wai in ka tuba sai ka ce ya kama je dawa, sai ka bashi wuka da igiya, ai yanka ka zai. Wannan ya sakarci ne ma wa saka dan me za ka gaya mashi abin da kai? A wannan Allah baya son mutum ya bayyana laihi. Ya daga cikin wayanda Allah ke hushi da su ma wanda za su yi zunubi kuma su bayyana a sani. Idan ma har sai ka nemi gafara, ka ce kai dai wani abu ne kasance kuskure na ɗan adam tsakanina da kai, nake kamar na shiga haƙƙinka, amma ina buƙatar ka yaye mani. To shi ma yana da imani, yana neman Allah ya mishi afuwa ya mai gafara, azai yahi ma. Tunda in tafu an sa'in fa inna Allah kana afuwan gafura. Duk wanda ya yafe daga wani mummuna abu da aka mishi, kuma Allah zai mai abu biyu: Allah zai mai gafara kuma Allah zai yahe mishi. Afuwan Allah ce fa inna Allah kana afuwan gafura, Allah zai mishi afuwa kuma ya gafara. Kwaɗayin afuwar Allah da gafar Allah, sai ga bai buƙatar ya san me kai, sai ta wani ba komai jika na yahe ma. Kaga an zauna lafiya ko? Yawwa. Amma in kuɗin shi ne ka ci, to wannan gaskiya kana iya ka bayyana mai ko da baka da shi. Wannan haƙƙi na dukiya matsala ne. Wani ɗan ta'adda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin shi kisan mutane, ya kashe mutane, ya ƙwace dukiyarsu. Ana neman shi ruwa a jallo, kawai sai bulla Madina. Da ya je ya kwatse tare da mutanen kirki, sahabban manzo Allah, sai musulunta, ya tuba. To wata rana sai ya zo ke tambaye manzo Allah, to shi kaka al'amarinsa, ya yi kisan kai, ya yi waye, ya yi kwacen dukiya. Annabi ya ce abin da kai na kisan kai da sauransu duka wani Allah ya hema tsakanin kai da Ubangiji, amma har dukiyar mutane ka san yadda kai. Wallahi duk wanda ka san ka ci dukiyar shi, ka san da kai, ko dai ka maida mashi, ko kuma ka san cewa ranar alkiyama sai an ɗauka daga cikin ayyukan ka na alheri an bashi. Wannan lazim ne. Shi sa duk yadda za ka yi, in akwai yadda za ka iya ka bar duniya babu haƙƙin wasu bayan Allah a kanka, to i cin haƙƙin wani bala'i na jama'a, ko ta kusa ko ta nesa, mutum ya ƙoƙarin zai kiyaye kanshi daga cin haƙƙin al'umma, sawa'un dukiyar gwamnati ce ko kuma an baka karaba ka arzata kanka saboda kai kila wani fandatar ne ko wani coordinator ko wani a wallahi in dai abu na al'umma ne, yi ƙoƙari ka raba wa al'umma, ka jira naka haƙƙin ya zo daga Allah. Cin haƙƙin mutane bala'i ne, masifa ne. A zulmu zulmatun yawmal qiyama, duk abin da zaka yi na zalunci to zai baka duhu ne ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. To haka Allah madaukakin sarki ya ce idan sun tuba wa aslaha, sun gyara, to Allah ya ce ka gaya musu fa annahu, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, gafurun, mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya tuba daga laihi, rahimu, kuma Allah mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Na daga cikin tausayin Allah, kana saba mashi amma sai ya ƙi kashe ka, ya jinkirta maka rayuwarka har ka gane laihi da kake wa Allah, kuma ka tuba kuma ya hima. Wannan yana daga cikin jin kai da tausayi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya daga cikin tausayin Allah da yake tausayawa mutum, abin da ka aikata na zunubi bayan ka tuba, Yubaddilu Allahu sayi'atin hasana, sai Allah ya mai da tarin zunubi ya zama lada. Wannan ma rahamar Allah ce da jin kan Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Ubangiji ta'ala ce wa kazalika nafassul ayat, saboda wannan ne muke bayyana ayoyi, muke rarrabe su, muke fassara muku su filla filla. Allah ya maka bayanin abu kaza baya da kyau, abu kaza matsala ne, abu kaza alkhairi, abu kaza sharri ne. Allah ce me yasa? Walitastabila sabila mujrimina, dan a bayyanar muku hanyar miyagun mutane kada ku bi, dan abin ya fito muku a fili, ga hanyar mutanen kirki, ga hanyar fajirai. Shi yasa Allah ke nufassilul ayat, muke rarrabewa ko muke fassara muku ayoyi ɗakin ɗakin, ku gane abin da yake alheri da abin da yake shari ne, dan kar ku ba hanyar miyagun mutane, ku ba hanyar mutanen kirki. Sai Allah ta'ala ya ce
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul ka gaya musu ya ma'aikin Allah, inni nuhitu an abuda alladhina tad'una min dunillah, ni an hana ni in bautawa abin da kuke bauta ko ba da bayan Allah. Dama manzon Allah kafin ma wahayi ya zo mishi ai baya shirka, bai bautar gumki. Da haka mu sani cewa mu ma an hana mu bauta ma wani wanda ba Allah ba. Allah shi kadai ake bautawa, kuma ka zamanto mai godiya gare shi bayan bautarsa. Bal la yafa abudu wa kun minash shakirin. Allah shi kadai zaka bautawa ka zamanto mai godiya gare shi. Da haka ka gaya musu babu shakka an hana mu ne an abuda alladhina tad'una min dunillah, in bauta wani ko ba da bayan Allah. Kul ka gaya musu ya ce la attabi ahwa'akum, kuma zan bi son zuciyarku ba. Dan galibi kafiran duniya da yahudawan duniya suna buƙatar a bi son zuciyarsu ne. Yanzu irin abin da Amerika take a duniya, so take duk duniya kowa ya bi tsarinta. In har za ta ce kulle ka ce cas, to tana so ta ga bayan ka, ko da kai ba musulmin kirki ba ne ba. Allah ka karya su a zalimai kawai. Yanzu ka zo ka diba, babu dalili, ba su didi ba sa ɗara, suka zo suka kai hari sai kashe shugaban ƙasa, jagoran 'yan Iran. Ka zo ka diba gani fa, a lokacin da ake ne ana tattaunawa akan sasanci, suka yaudar mutane suka je suka kashe shi. Ka diba kwanaki da suka dira shugaban ƙasa guda suka ɗauka suka kai ƙasa, suka ce wai yana fataucin miyagun ƙwayoyi, wai za su mai hukunci. Kuma shi kenan yana kun ba mai ce musu a kaga duk duniya in ana neman Fir'auna ya zo, to babban dai Trump ne wallahi da sahabanonin shi. Dole ne musulmi mu dage mu yi amfani da bamamai da nukiliyar kinmu na alƙanutu akan wannan azzalimin tsoho. Allah ya wargaza shi, mahaukaci sakare kawai. Ka gani ba ruwan shi kawai na so ya sha jinin mutane. Yanzu ka zo ka diba dalilin shi, nawa za a rasa rayuwar al'umma musulmi wanda ba san hawa ba san sauka ba. Shi yana can a nesa da shi da ƙasar shi a kare, ya zo ya girke kayan yaƙi a cikin ƙasashen musulmi, ya zo ya biji ƙasar da akwai musulmi a ciki, su ma su tasu bugi musulmi kuma. Kawai dai mu kashe kanmu. Ina ma a ce idan an tashi ramuwar gayyar Amerika za a harba, ba can da za a jefa ba, ƙasashen yan ne musulmi. Yanzu ga shi abin da ke faruwa, an bugi Qatar, an bugi Saudiya, an bugi haɗe daular Larabawa, Dubai da sauransu. A nan ya kake tsammani musulmi nawa za a rasa? Su sun san dama za a yi wannan matsalar, sun janye nasu. Kawai talakawa wanda aka ɗauka aiki a gurin su ne za a kashe, ku musulmi ne, ba abin da ya dame su. Allah ya sauke wannan zalunci har ina. To wannan wani abu ne wanda ke ƙarshen duniya ne. Dama Allah maɗaukakin sarki ya sa manzan Allah ya yi bayani, duniya za ta taru a kanku kamar yadda mayunwata suke taruwa akan akwashin abinci. To haka ne yanzu kafirai suke a mutane, kuma manyan-manyan ƙasashen suna kallo da goyon bayansu ma, Allah da goyon bayansu, irin su Ingila da hannunsu ciki, irin su France, ba sa ya ce ba junansu baya a kan su zalunci ƙananan ƙasashe ko kuma ƙasashen musulmi. Allah ya isa mana. La haula wala quwwata illa billah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce la atabi ahwaakum, ba zan bi son zuciyarku ba. So suke duk duniya abin da suka ce kaza ne, kar wani ya ce a bi son zuciyarsu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan na bi son zuciyarku kad dalaltu, hakikan na bace daga tafarkin Allah, domin son zuciyarsu baya tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wa ma ana minal muhtadin, a lokacin zan zamanto daga cikin waɗanda suke ba samu shiriwa daga Allah ba, daga cikin batattu kenan. Allah ya kare manzo Allah da bin son zuciyarsu, ya kuma kare sahabbansa daga bin son zuciyar makiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kulka gaya musu inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan hujjoji na Ubangiji na, ma'ana da dalilai wanda Allah ta'ala ya sauka min a cikin littafi cewa an bauta mai shi kadai. Wa kazzabtum bihi, abin da ku kuma kun karyata shi. Dalilai waɗanda suka tabbatar da Allah shi kadai ya cancanci abota masa, ni a kansu nake, kuma su ne Allah ta'ala ya aiko ni da su, amma kun karyata. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke neman gaggautawa na azaba cewa idan Allah da gaske aiko ni yayi, ko abin da ke gare na Alkur'ani daga Allah yake, azabar Allah ta zo, to wannan abin ba a gare ni ba yake. Domin kusa akwai kafirin da ya zo gaban manzo Allah ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa afdir alaina hijaratan min as-sama, in dai abin da Muhammad yake faɗi gaskiya ne, a mana ruwan dutse daga sama, aw itina bi azab alim, ko kuma aka wata azaba mai radadi. Haka Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ma indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke gaggauta a kawo na azaba ba a hannuna ba yake, yana hannuwa, yana hannun Allah. Innal hukmu illa lillah, hukunci baya hannun kowa sai a hannun shi subhanahu wataala. Ba wani hukunci wanda yake tabbatacce illa sai wanda ya zo daga Allah. Don haka duk wata shari'a da kai wanda ta cikin shari'ar Allah, ranar kiyama sai an sake. Innal hukmu illa lillah, babu wani hukunci tabbatacce wanda Allah ya yarda shi sai wanda ya zo a cikin littafin Allah ko a bisa harshen annabawan Allah. Allah ta'ala shine ya qusul haq, wanda yake rabe wato ƙarya da gaskiya, wanda yake tabbatar da gaskiya ga mai ita ta ɓangaren hukunci da kuma kowane ɓangare. Allah ya ce wa huwa khairul fasilin, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi alkhairin masu rarrabewa. Idan har akwai wani mutum zai iya rarrabe daidai da ba daidai ba, to Allah mafi shine mafi cancanta sama da wannan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah ya ce kulka gaya musu ya Rasulullah, law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da a ce abin da kuke gaggautawa a yi na azaban nan da a hannuna yake, la qudiya al-amru, da an gama, da tunan na saka muku ita, da azaban nan ta Allah tana hannuna, ina da ikon zawwa da ita, wallahi da an riga an gama, da wani zancen ake ba wannan ba. La qudiya al-amru bayni wa bainakum, da an zartar da hukunci tsakani da ku, da tun nasu kota. Amma ina ba shi yake da yancin sabkar da azabar ba. Wallahu alam bil zalimin, Ubangiji shine mafi sani ga azzalimai. Ya zake da wannan ayar da maganar da ya tabbata cikin hadisi ingantattu, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka azabtar da shi a Taif, Allah ya umarni mala'ikan da ke da ba da umarni ga duwatsu cewa ya je tambayi abin da Annabi yake so a yi. Ya zo ce ya Rasulullah, abin da kake buƙata Allah ya wakilta da maka, in kana so a ɗauko katon dutsen can a rugurguzo musu aka. Annabi ya ce ai a tsatsar su za su aihi masu imani da Allah. Ya zaka da wani ayar da ya ce kuma inda azaba an take da tun an kare. Nan gurin su suka nemi azabar, suka ce idan abin da yake karanta gaskiya daga Allah to aka azaba. Da haka inda yana da dama lokacin da fa zai sako ta zai zama aya. Can kuma ba azabar ba suka nema, sun yi cin mutunci da ta'addanci ne, sun yi jina-jina da shi, saboda haka nan haƙƙin shi ne. Za ka sai ya yi ya ce a ƙyale su, dan za su aihi masu ce la ilaha, kuma sun aihuwa diya kafin Allah ya halaka da su sun aihuwa. Da haka babu cin karo da juna akan wannan. Wallahu alam bil zalimin, Allah shine mafi sani ga waɗanda suke azzalimai. Allah kanka samu daga cikin azzalimai. Ya Allah ta'ala ya ce
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah yake cewa wa inda huwa mafatihul ghaib, makullan gaibu a wajen Allah suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. Imam al-Bukhari ya zo da hadisi daga Salim bin Abdullahi daga babansa, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul ghaib kinan khamsun, abubuwa guda biyar ne wanda la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne waɗanda suka zo a cikin suratul Luqman ne ko wata sura, jiya mun karanta su. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة.
Wannan shine mafatul gaibi da ɗaya. Yaushe za ta ci alkiyama? Wannan wani ilimi ne daga cikin mafatul gaibi na farko, ba wanda yake da wannan sanin sai Allah. Kamar yadda kuma baka san za ta ci kiyama, baka san yaushe zaka mutu ba, baka san yaushe zan mutu ba, baka san yadda wancan zai mutu ba. Wannan Allah kaɗai yake da wannan sanin. Sai na biyu,
وينزل الغيث.
sabkar da ruwan sama, adadin ruwan zai faɗo bana, wannan ilimin bai hannun kowa, yana hannun Allah. Ko mai tiyo ba ta yi ce maka ba za a yi ruwa a Nijar ɗigo kaza, a sai an yi ne dai za ta ba da labari. Shi ma hasashe ne. Wani gurin na'urar ta faɗi gaskiya, wani faɗin ta faɗi ƙarya, wani ruwan ma sai ya zo ya cika ta ma ta kasa ba da sakamako har ya cinye, ko ba haka ba? Yawwa, da haka kenan Allah shi kaɗai sun adadin ruwa wanda ke saukowa daga sama, ba wani wanda ke da wannan sanin. Wannan shine na nawa? Shine na biyu ko? Sai na uku,
ويعلم ما في الأرحام.
Kuma shi yasa abin da ke cikin ma'aihuwa, ma'aihuwar dabobi, ma'aihuwar mutane, hatta aljannu. Allah shi yake da tabbacin hakikanin sani ga abin da ke cikin ma'aihuwa kafin a haihu abu. Eh, ka iya ce ana iya ko a gane namiji ne, eh haka ne, ko a gane mace, ko a gane ya'ya biyu ne, amma sau da yawa za a iya kun kuma wani abu ya zo daban wanda ba haka ba. Za a iya ganewa za a yi kan lokaci kaza kuma a wuce lokacin, ko ba a kai ba. To ko da an gano namiji ne, zai zo a raye ba a sani ba, zai mutu ne a ciki ba a sani ba. Idan ya zo duniya zai girma ko zai mutu yana ƙoƙari ba a sani ba. Idan ya girma zai yi shugabanci ko za a shugabance shi ne ba a sani ba. Mai kuɗi ne ko talaka ne, ba wata na'urar da ke gwada wannan, babu, ba wanda sarkin da zai iya baka wannan labarin. Idan ya girma mutum ne mai rowa ko kuma mai kyauta ne, duk ba wanda ya sani. Kenan waye a cikin cikin nan wanda yake da wannan ilimin cikakke shine Allah. Ba duk duniya ba wanda yake da wannan sanin sai shi. Banda wannan sami,
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Duk ga muna ba wani mai lumfashi da ya san me za a yi gobe, ko akwai wanda ya sani? Yanzu je mu waye gari an kai hari, an ce an kashe shugaban kasa na Iran, ko akwai wanda ya san za a yi wannan? Yadda aka yi ta ko muka sani, to gobe musamman za a yi kuma. Allah sa a kashe shugaban ƙasar Isra'ila. Allah ɗora wannan mahaukacin hawan jini shi ma ya faɗi ya mutu. Wallahi wallahi da mun ji daɗi. Azzalumai kawai. To Allah ya ce wa matar da nafsin ma za ta kasu gada, ba wani mai rai da ya san me zai faru gobe. Wannan sanin yana hannun Allah shi kadai. Gobe Litinin ko ba wanda ya san me za a yi gobe, ba akwai wanda ya sani? Wallahi babu. Ana tsammani dai za a yi kaza ko za a yi kaza, ayin ba a yi ba, oho, ba sani ba. Wanda zai yi ma baka sani ba ko ya kai gobe. Nawa ayoyi ga sunan daga Allah da yawa ne wanda ke nuna maka ba wanda ya san gobe sai Allah. Har wani mawaki ya kai mawaki wanda ake ce da shi Dan Maraya, cikin waƙar shi ke cewa san gobe banda Allah, ko ba haka ba? Haka ne, ba Allah kaɗai ya san abin zai faru gobe. Banda wani Allah rama sai na biyar.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Ba wani mai rai wanda ya san a wata ƙasa zai mutu. Kun gan mu nan ga mu a masallaci, wasu a waje, ko wa ya san a wani gari zai mutu cikin mu? Ba wanda ya san. A garin ku zaka mutu, a garin wasu, a cikin ruwa, a mene, ba wanda ya sani. Mu dai muna tafiya da gaban ne, fasinjoji ne kawai na lahira. Ta ina za a ta yi, a wani gari za a mutu, wallahi ba wanda ya sani. Ko akwai wanda ya sani zai mutu?
Mai kinga wallahi ba wanda ya sani, kuma Allah ba a mashi garaje, ba ma Allah shi shige, ba wanda ya san ayyi ardun tamut, a wata ƙasa ce zai mutu, ba wanda yake da wannan ilimin. Yadda kawai inda Allah ya kaddara zaka mutu, in lokacin ya kusa sai Allah ya sa maka san zuwa gurin, sai ka je a can gurin sai a yi ta ta kare kawai. Allah dai ya kai mu asa. Saudiya za ka fito ka ce na tafi sai na dawo, in ka je ba za ka dawo ba. Wallahi da yawa sukan ban kwana da iyalansu, su ce mun tafi mu dawo, tafiya kenan. Jiya jiya na amana irin wannan, wani dan uwa Allah ya ji kanshi da gafara. Jiya wannan ɗin nan fa bai rasu ba, an yi tarawih an yi komai da shi, cikin dare wajen 12 ya zo yake ta iyalan ta zo su yi hira, kawai ana hirar da kan take gaya mana, kawai sai ta ga kawai ya juya, yana juya kawai sai ta je na dawara kan ta kira makwabta ina tahiyar kenan. Har yanzu yana na gobe ma ne za a jana'izar shi, Allah ya ji kanshi da gafara. Suna hira, ba ciwon kai, ba masassara, ba mara, ba komi. To kai ka san wata iri da ka yi, ko ni na san wata iri zan yi. Lokacin wanda ya yi shi kenan, ba buƙatar ma sai da wata mura ko wata atishawa, a'a hira suke kawai, tattaunawa da iyali. Ashe kawai hirar ƙarshe ce. Allah gafarta mishi, Allah sa aljanna firdaus ce ko masa, ko kuma Allah sa mu cika da imani. Zaka ba wanda ya san inda zai mutu. Inna Allah alimun kabir, Allah shine masani mai cikakken sani mai ba da labari. Waɗannan abubuwan su ne mafatihul ghaib, wanda Allah ta'ala ya ce wa indahu, suna wajen shi mafatihul ghaib, ilimin waɗannan abubuwan guda biyar, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda yake da sani cikakken sani sai shi subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wani wanda zai zo ya ba Allah shi ciki a wannan ɓangaren, to ya samu matsala. Za ka samu bokaye za su baka labari, za a yi kaza, za a yi kaza, ka ce ka wannan ko malamin da gani yake. Ƙila aikata ne kuma abin ya faru don ka ƙara halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya zo gurin boka ko malamin tsubbu ya gaskanta shi akan labarin da ya bashi, to ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi Muhammad, ya kafirce alqur'ani. Ya za ka yi ranar kiyama ka wayi gari daga cikin wanda sun kafirce alqur'ani? Ina ce mako maka take? Wani ruwaya aka ce idan ka je ya gaya maka boka baka yarda ba, ka san boka ne, amma ka je ya baka labarin, ya kai kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba, kuma in baka yi sallah ba ana binka bashi. To wata masifa ce wannan, ina masifa da ta kai wannan? To shi ya kamata mu kiyaye irin waɗannan hanyoyi wanda suke da haɗarin gaske a rayuwar musulmi. Da haka wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, nan ne ko Allah shi kaɗai ke da ilimin abin da ke cikin wajen ruwa, shine barri, cikin itace ne, cikin sahara ne, duk abin da ke ciki Allah ta'ala shi ne da yake da cikakken sani a kansu. Haka abin da ke cikin ruwa, naman ruwa ne, abubuwa ne na lu'ulu da marjan da sauransu, duk Allah Maɗaukakin sarki shi yake da cikakken sani a kansu. Domin Allah ta'ala shi ne Allamul ghuyub, ba wanda ya san gaibu sai shi subhanahu wa ta'ala. Kuma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata itaciya da ganyenta ɗaya zai faɗo ƙasa sai da sanin Allah. Sai Allah ta'ala ya san da faɗo wannan ganyen. Shi ne wanda yake alamu ka'idatul ayun wa ma tukubu sudur, ya san munafikar idan da ta kalli abin da ya haramta a kalla, da lokacin da ka kalli abin da Allah ya hana, abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka. Da haka duk lokacin da kake aikata wani abu, ka san cewa Allah yana kallon ka. Dan la tudrikul absar, wani ido bai iya ganin Allah, amma huwa yudrikul absar, shi Allah yana kallon kowane mai ido, ba abin da yake ɓoye masa. Duk abin da zaka yi ka tuna cewa gafa Allah na fa yana kallon ka, kuma gaban shi ne zaka tashi ranar tashin alkiyama ya tambaye ka kai bayani. Ka san ku ai babu wani ruwa-ruwa ko babu wayo, babu kwana, dole ka faɗi gaskiya, kuma dole ka amshi sakamakon da ya dace akan abin da ka aikata. Allah samu aikata alheri. Haka Allah shi yake da wannan sifa. Sai na azarma wala habatin fi zulumatil ard, babu wata ƙwaya da take cikin duhun ƙasa, ko wata irin nau'in ƙwaya Ƙwayoyin da ke cikin duhun ƙasar nan Allah kaɗai san su. Abinda za ka san Allah kaɗai san su, yanzu in ka je ka cikin daji ko cikin gonakai za ga kawai a bushe ko da an sabkar da ruwa bayan kwana 3 ko sati za ka zo ga nau'in abubuwa kala-kala sun fito ga suna. Wa ya adana su, wa ya tsare su? Allah ne ya tsare su. Sai ga wata irin ciyawa da babu ita a da ya zuga ta a gurin, wa ya kawo ta? Ta ina ma ta zo kai baka sani ba. Akwai hikima a cikin al'amarin damana, hatta a noman da zaka yi. Ka diba idan ka tashi shuka fa, zaka je ka tona rami ne kawai, daga tsaye zaka watsa abin ka tafiya ka. In banda aikin Allah wani abin ya za a yi fito? Kuma in ya tashi fitowa za ga an juya wajen hancin shi ƙasa ta koyi bugo. To da za a ce kai zaka daidaita hatsi, hancin sai ya ƙasa ko ya sama ta ko ka binne. Ka gani kana ce ka hoto shi ba, ai kaga aikin ba na wasa ba ne. Amma watsa kawai zaka yi ka binne shi, Allah zai sanya ya juya da kanshi kuma ya bullo. Ayi ruwa ɗaya, kai kuma ka shimka abu kala daban-daban, kuma kowanne ya fito yana nan a matsayin shi da kalar shi. Kuma a shayar da shi to su kabi ma'in wahid, a shayar da wannan abin da ruwa iri ɗaya, amma kowanne sai ba da kuma nau'in shi daban. Wani abin ba a cin shi sai an dafa, wani idan an dafa an yi mi yanzu a dafa salati. Eh, ko misali ma ga gani ko wannan ba zai ci ba, kuma dole sai an kuma da ruwa iri ɗaya, da wanda ake dafa da wanda ba, duk ruwan iri ɗaya ne ya sha. Duk wani Allah ya nuna maka shi gwani ne, ya cancanci idan ya ce ka bari ka bari. Da haka shi kaɗai ya san habbatin fi zulmatul ard, wala radabin ko ɗanyen abu, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin mubin. Dukkan suna cikin littafin Allah mabayani. Allah ta'ala ya san da kowanne a ciki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya daga cikin hikimar Allah, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, shine wanda yake sanya muku ɗan ƙaramar mutuwa da daddare. Ba wace ma ce barci kanan mutuwa ne. Mutuwa ce ya zazzaba. Wannan da za a ƙyale ka da ke da wanda ya mutu duk ɗaya kuke. Allah ya tawaffal anfus hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها.
Allah shi yake wato amsar rayuwar mai barci a lokacin da ya kwanta barcinsa. Ya tawaffal anfus hina mautiha, shi yake kashe mai rai a lokacin barcinsa. Da yawan daga barci kawai shikenan sai ya tazarci. Allah in ya ga dama baka daga cikin wanda za ku zarce ne, sai ya ce mi?
والتي لم تمت في منامها.
Wanda Allah ya yi alƙawarin ba za ta mutu a wannan kwancin nata na barcin ba, me yake faruwa?
فيمسك التي قضى عليها الموت.
Sai a riƙe ran na wanda an zartar da mutuwa a kan shi. Ashe da mun zama kwanta barci ran ake cirewa, sai a kai can gurin Allah, sai a barka da ruhi ka yi talon fashi, baka san me ke faruwa ba. Inda ba dawo ba da shi ba shikenan haka za ka yi saura har tashin kiyama, ba za ka san me ake ba. To wanda dai Allah ya alƙawalin zai mutu sai a riƙe ran. Walatin lan tamut fi manamiha, wanda Allah bai yi alƙawalin mutuwarta ba, to shine Allah sai ya ce fa yursul ukra, sai a dawo da ran waccan wanda ba yi alƙawalin mutuwarta yanzu ba, ila ajalin musamman, zuwa 'yan sauran shekaru da watanni da kwanuka da 'yan mintunan da suka rage maka, da sun zo shi kenan. Duk Allah yana nuna mana shi yake da wannan. Huwa ladhi yatawaffakum bil layl, shi yake amsar rayuwarku a lokacin da kuka kwanta barci da daddare. Wa ya'lamu ma jaratum bin nahar, kuma shi ya san irin kai kawo da kujuma kujuma da ake idan gari ya waye. Kaga wanda ya kwashi ɗiyan shi wu ina lakwal ya kwal mission. Ah, kun yi dariya, ba masu kaiwa ne. To wannan kuma ya kai kwal madarisa, wancan ya kai tirar suna ake ta ko ne haka dai. Wani kuma ya kwasa ya nufi garage, wani ya nufi shagon kasuwa. Haka za ga muna ta cin karo juna. Wani kuma yana gudu zai ta gurin sabga ne, a can ake kwana 3 sadaka ko 7 canza shi. Haka ne gari da ya waye abin da muke ta kenan. Wancan ko zai je ɗaura aure, wancan zai je gaisuwa, wancan haka.
Duk abin da ke faruwa nan shine mafi sanin cikakke, inji Allah. Wa ya'lamu ma abin da kuke gudanarwa da wunin nan, a cikin wunin nan shine yafi kowa sanin me kuke. Allah yana sane. Amma akwai wata ranar da za a waye gari duk wannan kujuba kujubar babu. Babu sarakar uku balle cikon shekara. Babu zuwa ɗaurin aure ko zancen auren babu. Babu zancen aihuwa balle a je suna. Babu zancen kasuwanci. Babu zancen sana'ar hannu. Za a tattara gaba ɗaya a koma zuwa ga Allah. Sun bai ba asukun fihi, kuma Allah zai tayar da ku a wani wuni na musamman, shine gurin alkiyama. Me yasa za ta da mu? Da yi ƙura ajalin musamman. Allah dan ya zartar da hukuncin shi na adadin kwanakan da ya yanke muku sun kare an mutu, sannan zai tayar da ku a wani wunin da za a muku tambaya akan duk abin da kuka gudana a rayuwa. Sun mai lahi marji'ukum, makomar ku gaba ɗaya tana gare shi. Kowa zai koma zuwa ga Allah. Ya san abin da muke da daddare a lokacin da muka yi barci, ya san abin da muke da rana a lokacin da muke kai kawo, sannan zai tayar da mu mu yi abubuwan da muka ga dama a nan duniya, sannan wata rana za a waye gari babu mu, za a mayar da mu zuwa gare shi. Sun mai nabbi'ukum, kuma zai baku labari bima kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata. Allah da kanshi zai baka labari abin da kai. Malamai sun ce abin da kai a bayyane a zahiri, kai da kanka zaka ba da labari dan an rubuta, ga takarda ga kuma na'urar da aka liƙa a wuyanka wanda zaka fito da ita kai bayani dalla dalla. Yawwa, akwai abin da Allah zai baka labari, shine abin da kai tsakaninka da shi, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, kuma laifi ne abin. To ranar tashin kiyama Allah zai sanya labule tsakaninka da shi. A asirce Allah ya ɗora hannun shi a kanka, ce ai ka san ka aikata kaza lokaci kaza ko? Ce wallahi Allah na san na yi. Aha, abu ka gan shi a littafin ka ba. Me yasa? Saboda ka rufa ma kanka asiri, ni ma shi yasa na rufa maka asiri. Akwai rana kaza kuma kayi kaza, wallahi Allah nahi. Kai duk ka mance dan ba gansa a rubuce ba, gani kake ka sha banza. Ashe shi Allah yana riƙe da abin, zai baka labari. Duk abin da kai wanda sai kai sai Allah, ba wanda ya gani na laifi, to Allah ba zai bari a rubuta a littafin ka ba. Amma a nan gurin Allah zai zana maka ɗakin ɗakin, ka san shi lalle Allahul guyub ne. Wallahi sai mutum ya ga ina ai shikenan ta kare. Duk waɗannan abun ashe akwai su, a shikenan kuma sai wuta. A ƙarshe sai Allah ya gama zana maka abin da kai wanda ba wanda ya gani sai kai, sai ce to a duniya da kai ka san laihi ne ka muni, sai ka rufa ma kanka asiri ba wanda ya ji ba wanda ya gani, to ni ma yau na rufa maka asiri kana yahe ma. Ai sai kai aje zuciya ko aka ce ha to eh bana yau saura kaɗan sauran kiris. Da haka shine Allah ya ce fa yunabbi'ukum, zai baku labari bima kuntum ta'malun, dangane da duk abin da kuka aikata a nan duniya, idan alkhairi ko shari. Allah saba aikata alheri. Sai Allah ta'ala ya ce
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Gaskiya ne. Allah yana sanar da mu shi wane ne, yace wa huwal qahiru, shine mai rinjaye fauqa ibadihi akan bayinsa. Ba wanda yake rinjayar Allah, ko akwai? Irin su Fir'auna duk tsaye da suke kaga ba su gagara Allah ba, da irin su Abu Jahil. Shine alqahiru, mai rinjaye fauqa ibadihi a saman bayinsa. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. Ya Allah ka rusa mana waɗannan azalimai Amerika da Isra'ila. Wa yursulu alaikum hafazatan, kuma shine yake aiko muku mala'iku masu kiyaye ku. Kafan nan taka in ka taka ta dama, in ka dago ta kafin ka ajiye ta hagun, sai an sa wani mala'ika ya share ya gyara ma ita. Haka ta hagun in ka daga cikin ka ajiye, sai an sa mala'ika ya daidaita. Yau baka ga yadda takalmin ka yake tsuwa yayi rami, har ka tana ta ce me kai kawa ka tayi saboda tafiya kawai ba ta yi wallahi. Idan wani ƙara zai taho ya shiga kunnen ka kaje, sai an seta shi. Akwai na'urar za su seta ƙaran dan kar ya zo maka direct batta cewa sai ya zo maka illa a kwakwalwarka. Ba ga wanda ake jarabar su da matsalar wannan kariyar aka wadata, sai an sa musu na'ura, an baka ba aka bar kunnan haka, in suka ji wani ƙara su ma mala'iku aka ta suke kiyaye maka jin naka su daidaita shi. Wallahi idanka akwai wani abu wanda kafin ka kalle shi sai an sa wasu na'urori sun seta abin. In ba haka ba da wallahi wani abu in ka kalle shi sai idan ka ya lalace.
Amma sai a seta maka abu, ka kalle shi ba abin da zai faru. Baka ga yadda idan ana sudur in ba a sa bakin lulluɓe ba aka daɗe ana kallo ya ido yake. Saboda ai wannan gurin kaman babu wata, amma sai Allah ya hore maka kariya da zaka yi da kanka ka dan sa lulluɓe. To Allah yana aika muku hafazatan mala'ikun da suke ba ku kariya. Shi yasa sai ga wani aka sai da an yi ga akwai abin mamaki. Mutum wani kokon ne saboda Allah ya kare. An sa wani mala'iku sun dan cahe ka. In ana so kuma ka dan tuna Allah sai a bari ka dan yi kwarzo ne ko ka dan yi yar kariya ɗaya haka. Eh mana. Wallahi shi yake kariya. An ba ka yi motar nan da ake hara gudu ma ɗari ce fa. Kadiba me kadiba mota da take fa. Amma za ka ga sulka gudu. Saboda kana cikin hadari, yaro dan ƙarami a ƙauye bai yi karatu ba amma ya ganka a mota ya san kana cikin bala'i ya ce Allah kiyaye. Ba haka ba ne. Yau kai Allah kiyaye da abin zai ya faɗi ma tuna maka yau akan bala'i ne kake. In bai kiyaye ka ba akwai matsala. Ɗani ne na sarai wani ɗan gaba ce ta aka ɗan ta kusa wani kawai shi ke da kai kuma kake ta bala'i a kai. Sai sa ka yaro ɗan ƙarami kawai in ya ganka a mota ga wata sai ya ce Allah kiyaye. Wallahi tuna maka yake akwai matsala fa. Ka tuna da Allah. Da haka wasu alaikum hafaza shi yake aika muku masu baku kariya subhanahu wataala. In babu kariya na tashi akwai matsala fa. Da haka kullum mu roki Allah ta'ala ya ƙara mana wannan kariyar. Mala'iku ne kuma ba sa ci, ba sa sha, ba sa barci, ba sa gajiya. Ya fi zuna badan suna kiyaye gangan jikin ɗan adam. Gangan jikin naka ma wallahi kiyaye shi suke. In ba haka ba in ka kwanta kai barci ma sai ka tashi. Sai wata gaba ta samu matsala. Amma sai a yi ta maka sabis kana barci, a yi ta gyara maka gaɓoɓinka. Wajen gaba 360 kowace in ka kwanta sai an zo a mata me ake cewa, sai an mata girsage, an mata revision, an diddiba ta, an gyaggyara. Ya ka tashi kawai sai ka ji kana mai ka kawai tana ƙara, baka san wani aiki aka yi ba kana barcin nan. Wa yasu alaikum hafaza, Allah yana aika muku masu kiyaye gangan jikinku su gyara inda zai samu matsala dan ka tashi ka ji ƙarfi. Shi yasa aka ce da ka farka daga barci ka ce alhamdulillah alladhi ayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan mutuwa, gare shi kuma za mu tashi ranar tashin alkiyama. Da haka wasu alaikum hafaza yana aika muku mala'iku masu baku kariya a gangan jikinku. Allahu akbar. Kullum ka tuna fa lahu ma'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Dan adam yana da masu bashi kariya gaba da baya. Ya fi zuwa min amrillah, suna kiyaye shi daga al'amuran Allah. Wanda idan aka janye su wuni da ai baka saka rayuwa. Wannan da suke baka kariya da an janye su baka saka rayuwa. Duka wannan ni'ima ce ta Allah. Wa inna alaikum lahafizin. Tare da ku akwai masu kiyaye ku. Duka Allah yana gaya mana irin abin da yake mana ni'ima. Hatta idza jaa ahadakum maut, amma yayin da mutuwa ta zo wa ɗayan ku, to fa ba makawa ta fatu rusuluna, ɗan saƙon mu manzannin mu za su kashe su. Abdullahi da Abbas ya ce mala'ikan mutuwa la hawla wala quwwata illa billah, kullum sai ya leƙo ka ya kama maka hari so 24. A ce a dakata da saura. Eh, in lokacin da kake tafka tsaya ma ya zo, da za a ce ya ɗauke ka, wallahi ya ɗauke ka zai, ba ruwan shi da me kake yi. Kullum yana kawo maka hari a ce mace da saura, don shi bai sani ba. Shi da an wakilta shi ɗauke ka amma bai san bai ne. Da haka duniyar ma gaba ɗaya kamar kai ne da asad cikin abinci fa. Ina da zai gagare ka taɓawa? Inda kake so kawai zaka ko ka rumtse idan ka wallahi a a hannunka ka yi loma, ko idan ka rumtse wallahi kana kallon sama. To haka zai iya murtsike mutanen duniya a sai gwanda ɗaya gaba ɗaya ɗauki ransu, ba sai ya kalle su ba. Allah ya ba shi wannan damar, amma ba zai yi ba sai kowa lokacin shi yayi. Haka Allah ya ce hatta idza jaa ahadakum maut, lokacin da mutuwa ta zo ɗayan ku, tawaffatu rusuluna, yan aikin mu za su ɗauki rayuwar shi, yadda a bar mu gangan jikin kawai. Wa hum la yafaridun, dan su ba sa sakaki, ba sa sake, ba sa yin kasala yayi retar ko ya ce wani uzuri ya tsaye da shi, a lokacin yana yi yana nan. Da haka mu yi ƙoƙari mu shirya wa mutuwa, dan in ma baka shirya mata ba ita shirya maka. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren mu Allah gafarta mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta